Assalamu alaikum la famille, la famille, s'il vous plaît, ku yaɗa mani bidiyon ga. Wato trop c'est trop. Wato idan muku manta ba, jiya na saki wata bidiyo inda nake magana da wa'ansu game da wa'ansu 'yan uwanmu wanda aka kama a ƙasar Ghana, inda gwamnatin Ghana ta tattaro su, ta kawo su, ta jibge su bakin iyaka a cewar su. Yau da sahen sun turo mun wani hoto, ku kalli hoton gashi nan gurin. Abin da ake ba su ne da sahe, sai kuma da daren a waiwayo su a ba su shi. ‘Yan uwana, mu kullum muna ma Allah godiya da ya ba mu shugaban da ya ce saboda mu talakawa ya zo, kuma mun gani iyayi kuma zai ci gaba da yi. Da haka nan gurin muna kai kukanmu ga shugaban ƙasa, shugaban talakawa, shugaba wanda ya zo saboda talakawa, da cewa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, chef de l'État, président de la République. Excellence Monsieur le Président, wanga 'yan ƙasanmu ne kuma 'yan ƙasanka ne, sa'annan kuma matasa ne wanda ƙasanmu ke buƙata a yau. Ga abin da ake nan ana musu yau kusan kwanansu 26, gajiya suna da kwana 25 a cewar su, yau kuma kwanansu 26. Ga abin da ake nan ana ba su, wanga ɗan biredin da wanga ɗan kokon, sai kuma da dare za a zo a ba su shi. Babban matsalar ba ma gaba ce ba, a tattare suke wuri guda a cewar su har tsawon kwana 26 yau. Excellence Monsieur le Président, alfarma ce muke nema a zabarar da wanda ya dace, wanda zai je ya gyara ga magana a tuhumar da matasanmu muna buƙatar su, da mana ta tunkaro mu, za mu zo mu ci gaba da noma insha Allah ta'ala. La famille, partagez la vidéo. Na ku da kullum, Peace Ambassador, ɗan ku mai son zama lahiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barkanku da wannan lokaci. Wannan wa wani dan channel ne wanda aka kama a cikin yan Boko Haram, mayaƙan Boko Haram, wanda a maganan farko fara cewa shi mai neman ma'adanai ne, amma dai a ƙarshe a bidiyon da ya tabbata wanda da ta asalafi ya bayyana, yana cewa shi shine mai kula da sarrafa jirage marasa matuƙa wa 'yan Boko Haram. Kaga wannan zancen na mai girma shugaban ƙasa ya tabbata. Wato munahuci ne ke cin sauran mutane mu ba san gayin gaskiya, amma dai rayuwa kan yau da gobe sai Allah, insha Allahu rabbi, a hankali a hankali komi yana tabbata, komi zai riƙa bayyana. A nan muke ce mutane wallahi mu ɗau hannu kuma mu kiyaye. Babu wani wanda zai iya zama abokinmu ko mai son ƙasarmu ta ci gaba in ba waɗanda mu muka tsakaninmu ba. Na a cikinmu ma ana samun miyagun mutane. Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah jama'a, al'ummar musulman da suka taso daga Morocco, Algeria, Tunisia, wanda muka baku labarin fitowarsu, to a yanzu fa sun ƙaraso bakin bodar Masar, a inda gwamnatin Masar ta bada izinin cewa duk inda za su shiga a cikin Masar an ba su izini su shiga, kuma ba bincike babu komai. Wato a yanzu haka ba wai shigowarsu bakin bodar Masar ne yake da mamaki ba, a yanda al'ummar musulmi na cikin Masar suka fito da kayayyaki da kuma rubuce-rubuce da kuma sa musu suna, wato da sa musu sunaye da kuma tarbarsu cikin izza da mutunci da kima, wanda suka zo dubun dubatar jama'a suka zo bakin bodan Misra suna jiran zuwan wa'annan mutane. Wato a yanzu haka wa'annan al'umma wa'anda suka shahadantar da ransu suka tabbatar da cewa fa in fa suka shiga cikin Gaza ba fa lalle ne su dawo ba, kuma suka tabbatar da cewa abinci da magani ne za su kai, ba wai makamai ne a hannunsu ba, wato sai da ransu suka yi ga baki ɗaya. To a yanzu haka dubun dubatan al'ummar ƙasar Misra ne suka tarbi wa'annan mutanen da kuma ƙoƙarin raka su zuwa bakin bodar Rafa, inda gwamnatin Masar ta fito ta tabbatar da cewa suna da izini su shiga duk inda suke so su shiga a cikin Masar, kuma suna da izinin su huta a cikin Masar, kuma suna da izinin su je bakin bodar Rafa a buɗe musu su shiga cikin Gaza. Jama'a, wannan umarnin na ƙasar Masar fa kar ku yi tunanin cewa wai ta yi shi ne saboda karan kanta, a'a, ta tabbatar da cewa idan ta hana fa yanzu, saboda a yanzu ne mutane suka talakawa 'yan ƙasa suka fara farkawa da irin cewa ko a bar mu ko mu mutu, ko a kashe mu ko mu mutu, in dai akan al'ummar mu na Gaza ne. To sun tabbatar da cewa idan ba su bari ba, sake wata tarzoma ce za a cikin Masar wanda ba a taɓa yin ta ba, kuma wannan zai jawo sanadiyyar ƙarshen mulkin su. Duk da izinin da Turawa da kuma Amurkawa da kuma ƙasar Isra'ila take ba Masar akan cewa kar su sake su bar wa'annan mutanen su wuce, to hukumar Masar ne ta ba da izinin mutanen nan su wuce, kuma ta ba da izinin su a buɗe musu bodar Rafa su shiga. Su kuma al'ummar dubun dubata, wato dubun dubata.
Mutanen da suka taso daga Algeria, Morocco, Tunisia sun tabbatar da cewa ko da idan za su shiga za a ɗauki rayuwarsu ne, to sun su fa sai sun shiga, a inda suka ɗauki magununnuwa da likitoci da kuma kayayyakin abinci. Wani irin addu'a za ku musu da kuma irin farin cikin da al'ummar Masar suka nuna musu, har ma suka kira su da Zulfiqain, wato takwabin yaƙi kenan, kuma ce takwabin Sayyidina Ali. Wato a yanzu dai haka da wannan sunan ake kiran su, duk inda suka je ga sanan kuna ganin ana tarbar su. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kan.
Salamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi partage abokaina. Hanci ya kwashi zahi. Iran ta ce ta yi testing kin missile kinta na nukiliya wanda ka tahiya Dayton. Ta ce an ka da guerre, an ka da yaki tsakaninta da Amurka. Ta ce tusu region duka ƙasashe na Laraba wanda Amurka take da Israel babu mai hita. Don haka nan duk ƙasashen Laraba wanda ka kuskure suna goya ma Amurka baya za su don da duk da su. Sun kace da suna da nukiliya, sun yi testing kin bam kin nukiliya guda wadda adda Dayton karama cikin waɗanda sun kai ha. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing kin video nan, ku yi partage kinta. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah jama'a, bayan kama wa'annan 'yan Europe ɗin nan, turawan nan wanda suka yi yunkurin shigowa Gaza ta ruwa, wanda ƙasar mamaya ta yi musu kamu take cewa ba su da bambanci da dakarun musulunci na Gaza. To a yanzu an samu wani babban celebrity, wato shi ma dai a Europe ɗin ko kuma ce a Turai, shi ma yana nan ya yi ƙoƙarin yunkurin zuwa ƙasar, zuwa Gaza, wanda shi kuma ba ta ruwa ya ce zai zo ba, zai hau motarsa mai alfarma kuma ya tanadi kayayyakin abinci da magani, wanda ya ce zai biyo ta ƙasashe ta ƙasa, kuma in Allah da sai ya yunkura ya shiga cikin Gaza, ko da ko idan ya je ba zai dawo ba. To a yanzu dai gashi nan wani babban celebrity wanda ake ji da shi, sunansa ne ke kwanta min, wanda a yanzu haka shi ma yana da yunkurin tattaki na zuwa ƙasar Falastin domin agazawa 'yan uwanmu musulmai, ba fa 'yan uwansu ba, 'yan uwanmu musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi yake nuna mana cewa ya kamata a ce mu shirya, duk da dai motsinsu ne ya sa kuma motsin muka fara motsi. Da can ba mu fara motsi ba sai da wa'annan da Turai din suka fara, sannan muka hango na Morocco, muka hango na Algeria, muka hango na Tunisia. A yanzu haka kuma ga na Turkiya, ga kuma sauran ƙasashen Larabawa. Kuma a yanzu haka ga al'umman Masar ita ma tana neman fashewa ta yunkura ta hargitsa ta danna cikin Gaza, ko da ko za a haɗu a kashe su ga baki ɗaya. To wallahi jama'a lokaci yayi, wallahi lokaci yayi, abubuwa dai sai ƙara matsowa suke yi. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana ƙarshen munafukan musulman da kuma azzaluman azzaluman duniya ga baki ɗaya, wato ƙasar Yahudu da ƙasar Amerika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jama'a, kamar yadda kun ka sani, duk lokacin muna kawo muku masana, masana doka, masana menene duka tsarin ƙasa muna kawo muku su. Kamar yadda mun ka kawo muku na farko, na biyu, yau mun zo muku da na uku. Na uku shine Ibrahim Salifu Baki, wanda aka fi sani da cewa Socrate. Shi economist ne. Economist wanda ya san tsarin arziki, dukiya da menene duka na ƙasa gabaki ɗaya da na ma ƙasashen waje. Don ka shine mun ka invite gobe insha Allahu da maraice, misalin 18 ina ji. Wala 18 ko 17 nan Niamey. Don ka muna inviten kowane ku yi partage cikin wannan video kuma ku isan ma duk wanda ke son shi zo shi ji yadda abin da ake zamnar da shi bisa abin da doka, abin da ya kamata a ce an yi. Za mu yi magana bisa ga economy na ƙasanmu, za mu yi magana bisa ga monnaie na AES, su ne za mu yi magana a kai. Don ka wanda ke son ya ji ya saurara ma kunyan shi, muna invitan shi bisa ga wannan shafi na Abubakar Mara kamar yadda an saba kullum insha Allah. Gobe jeudi le 12, le 12 6e mois 2025 insha Allah muna invitan kowa da kowa insha Allah. Sai kun zo a yi sauraro lahiya kuma a yi partage au maximum kamar yadda kun ka sani dai. Kuma za mu ci gaba da zakulo muku mutane na ƙasa sananni waɗanda sun kusan ƙasa insha Allah.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.